Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai
Caji.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. Why the battle begin on unprepared ways? Why the battle begin? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be in meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai fada ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ka kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara mata kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, katakatana ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari.
Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Ai
To ai haka ake, to in na tsaya.
Ai ni
Me za ka gaya mun to? Kai ka ga ina cikin wurin kuma kana ce sai ka faɗi me?
To wannan magana dai magana ce da ka tura ni.
La
Kuma dan na ce zan gaya maka.
Don tura ka wurin ta ita magana za ka gaya min yanzu?
Eh, ita ce.
Allah sauƙi hantsi.
Ai Komai da shaida.
Ko Allah sauƙi.
Yanzu Itan aka yi a gabanta misali kaga ai kaga ta san cewar daga baya ba za a ma wasa ba.
Shaida me? Ba za ka bane. Eh, ni ne a ka haɗa rigima ka tashi. Yanzu ya magana yake. Ha!
Haba.
Ina ta ɗarɗar da jiki saboda babu tabbas a wannan magana.
Allah ya taimake ka, ka tura na saƙo ka riƙa ɗarɗar. Kai ƙasan ba zan baro wajen ba.
Sai ka gama magana.
Sai na tabbatar na toma da ƙwaƙwaran magana. Albishirinka.
Koro.
Inda dilla asar ta yi.
Na'am.
Zuwa magariba.
Na'am.
Ka leƙa. Alƙur'an kuwa.
Hantsi?
Na'am.
Wato ka
An gama komai. Yanzu Allah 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 take. Allah Allah take.
Kai wai kana da hankali kuwa? Ka yi wa abin kirki kuma ka zo ka bata. Ka daina daga murya cikin gida, mutanen gida na ji. Maganar wannan daban. Eh? Yanzu je bayan la'asar in shiga.
Ka shiga.
Anya ko hantsi lamarin nan naka wai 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 da kai. Wai waye babba ne a harkar nan ne?
Allah na tuba. Allah na tuba ranka daɗe. Ai ka san yanzu ko da ta kaje ta zo. Ai ka san inda za a je ka, ai ni ba nan za a je ba.
Yo da mama na, da mama na mun muna bakin windo.
Inda duk aka ce amma bulala 50.
Eh.
Allah ya taimake.
Inda ma za a yin.
Eh, inda ma za a yi.
Eh, to ni sarki ne.
To ka gani yau ka gani bai fa abin 15 ba.
A ni sarauta eh. A ku da yake muna tare duk wani ba ku za ku ɗauki nauyin gaba ɗaya. Abin da yake so da kai yanzu, don Allah don Annabi ka ja bakin ka shiru wannan magana, ni shi nake tsoro kawai da kai. Kaga kai ka zo ka shirya magana nan kuma kaga yariyar nan ni ta fitar. Eh?
To Allah ya taimake ka, in ba dan ni yanzu na ɗaga kara, in ba dan kai ɗin ba ne ba, ai ba wanda ya isa masa wannan aikin. Kar fa ka manta ni kai na fa ina ciki.
Warware mana komai. Abu in zai yi yayi. A'a. Haba Alhaji.
Barka da yamma. Alhamdulillah, lafiya. Lafiya kalau. Lafiya alhamdulillah. Madalla.
Babban ango zan ci ne ko babban me zan ci ne?
Ka ji dai duk abin da ke faruwa akan wannan sha'ani. Shine to muka zo mu ji kai yaya ka fuskanci abin kuma yaya ka ɗauke shi.
Gaskiya.
Ni ina ganin tunda ba su san abin da yake faruwa ba.
Na'am.
Abu da zai fi mana sauƙi shine da kai da kai ku je ku hanzarta ku shirya.
Na'am.
Ni ma zan kintsa yanzu na shirya na fito, ku zo mu je gurin nan. Gwara duk badakalar da za a yi ta a yi ta bayan an ɗaura aure.
A wannan shine duk abin da zai faru ya faru.
Hanzarta ku shirya, ni ma zan shirya.
Mu tafi. Mu tafi.
Wallahi hatsi. Tabbas. Ko rantsuwa ne bai ka fara ba. Duk irin abin da aka je kai bakin nan naka, kai ne ka je ka busa mini wannan magana, ka je kai mana wannan lalata. A inda aka aike ka aka ce ka rufe bakin ka, ka ga ka je ka talata ni.
Ni ko ranka daɗe ba na son muna zaune zargi ya riƙa shigowa cikin lamarinmu.
Kai ko ka san zargi? Wani zargi? Kai sai na zarge ka? Ai duk abin da yake dalle shine kawai duk abin da faɗi naka da kai ne. Yau muke da kai? Ya za ka ke wani irin wannan ne? Kai wallahi kai hankali. Kada cin amana wata rana ya tunkuɗa ka je ka faɗa wuta. Ba abin da zai ƙona ka a lahira sai irin wannan cin amana. Eh.
To amma ranka daɗe, irin wannan kalma haka kawai ka ɗauke ni kamar muhalli. Harkar nan fa da ni da kai dai a nan duniyan nan, wannan abin da muke in dai ba canzawar aka yi ba. A lahiran nan dai inda duk nake wallahi sai an ganka a wajen.
Ni zan bi ka?
Na'am?
Ni zan bi ka?
To inda duk kake ni ma ina wajen. In dai a wannan tafiyar da muke a hakan aka tafi.
Ka ba da rauni zani ba, ka kai mana hauka. Na san abin da nake yi.
A ranka dai za a ma rauni mana.
Kai kai ke, wallahi kai. Kai ka je kai ka mutu na asiri. Ka kai mutu na asiri a can.
Ni na rasa wanda ya zo ya kawo maka wannan tsegumin yake nema ya haɗa fitina a tsakaninmu da kai. Abinda da ranka daɗe duk ba kai ba, sai yanzu girma ya daɗa kama ka.
Na san ciwon kaina ne. Ciwon kaina na sani. Haba hantsi. Haba hantsi. Ka ƙara mana irin wannan. In ga maka wannan magana.
To yanzu Allah ya taimake ka, ka riƙa tuhuma ta sai ka ce a kotu. Nan fa ba kotu bace ba, fada ce.
Ba za ka rantse ba a cewa ba kai ka faɗa ba.
To ranka daɗe, a fada wa yake rantsuwa? A nan za a zo ana rantsa-rantse ko ina an kewaye da Ƙur'ani?
Don ni ba na son haka. Ba na son haka.
To.
Duk irin abun da muka yi da kai, don Allah abin da maganar nan. Kar da dinga bullewa wani wuri.
Za a gyara.
In ta bulle wani wuri za a ji kunya.
Gaskiya ne.
Ran da aka tsore ka, ni na tsare ka, wancan suka tsare ka, ina za ka sa gaban ka? Ka ƙare mun haka.
Ina dai zan sa fuskata.
Duk ba ɗaya ba ne, waiwaye kake yi? Kai ka iya waiwaye ne? Tun da kake ka taɓa waiwaye.
Allah ya kyauta.
Karma dudu banga. Karma dudu.
Da Allah malam ka tsaya da Allah.
Me faru?
Kai banza ne wallahi. Kuma ni din zaka yi wani karma dudu banga?
To shikenan, shikenan, shikenan. Ya akai?
Ni dai abin da nake so da kai boka.
Na'am.
Kana ji na?
Eh.
Dan duk yadda za a yi.
Eh.
Kar ka bari. Kar kai masa sako-sako. Kar ka bari ya saki Talatu. Hantsi.
To.
Saboda ita ka san ita kawar matata ce.
Eh. Ab ab to.
Wacce ake magana akan nata.
To tsaya Baushe in tambaye ka.
To.
Shin Talatu tana da kuɗin da za mu dinga tatsatta?
Kai banza ne kai. Ko ba ta da kuɗi tun da kawar matata ce? Ai dole a ziga ta a tira ta ko kuɗin adashin uban waye. Ai suna dan adashi.
Baushe na karma tutu banga. Yanzu a tsaya, yanzu abin da nake so.
Na'am.
Kana komawa gida ka samu mai ɗakin ka ka zaunar da ita.
To.
Ta je ta gaya mata ta zo da wuri, akwai matsala.
Matsala?
Haka ne. Ka san Hausawa sun ce duk abin da ka mallaka naka ne.
Gaskiya ne. Haka ne mama. Wallahi tun ranar da na tafi Bashir ya kira ni yake bani labarin abin da ya faru. Wallahi tallahi mama hankali na bai kwanta ba. Shi ya sa ma na fara cewa bari na je can gidan kafin na wuce.
Allah sarki. Na gode maka, Allah ya ba albarka. Na gode. Na gode. Ka ga jiya yanzu tana nan tana magana ka. Tana taimaka addu'a, tana ta godiya akan taimakon da kai mata.
Ai babu komai mama. Wannan yi wa kai ne.
Allah sarki. Allah sarki. To bari in taso maka ita dan tana bacci. Eh.
A duk lokacin da na tunkari nasara, ba ta tashi kauce min sai sanda na zo dab da ita. Ni kawai ina tunanin kishiyar nasarata ta fi nasarata yawa a rayuwa.
Hakan yana nuna cewa iliminki da ke cikin rayuwa ya fi jahilcinki yawa. Haka kuma darussan da ke cikin rashi ba sa cikin samu.
Ni kuma ma zargin kaina nake yi. Ƙila ƙoƙari ne ba na yi a rayuwa.
Haka ne, yana da kyau ki ƙara jajircewa. Don ba na so ki yi tunanin cewa ƙoƙarinki zai sa ki wuce ƙaddararki.
Na yi babban rashin abokin shawara irin ka. Duk da kasancewar ka san mun yi rayuwa cikin ƙunci ni da namijin mazaje. Amma kana ganin zai iya yiwuwa in yi magana da kai a duk lokacin da nake da buƙatar yin hakan?
Da tunanin haka na zo gare ku, saboda na fuskanci cewa da ke da shi babu wanda zai iya ba wani shawara a cikinku. Amma za ki ji hakan bayan na tattauna da Bashir.
Gaskiya ne. Na san za ka iya samo kansa domin a yacce na ga tarayyar ku take. Mun gode da kulawa.
Kada ki damu, wannan yi wa kai ne.
Nura, ba ƙaramin daɗi zan ji ba, kamar yadda akalar rayuwarmu zuwa ga hannunka, domin muna matuƙar buƙatar ka a tattare da mu.
Yana daga cikin girmama kanka da kuma magabatanta, domin ka samu ka tsallake shingen da aka gindaya a tsakaninku. Amma ina so ka gane, lalle sai ka karkata ga addu'a, domin shi ne zai ɓalle wannan shingen da ke tsakaninku.
Na gode Nura, kuma zan yi iya ƙoƙarina a kan hakan. Sannan Mama ta ce in gaya maka tana son ganin ka domin ka san maganar auren ƙanwata Maryam ya rushe. So tana so ne ka je idan ka san dai Maryam in ta maka sai ku daidaita tsakaninku ka aure ta.
Gaskiya ne, wannan maganar muhimmiya ce kuma tana buƙatar lokaci. Kai haƙuri sai na sake dawowa.
Ba damuwa. Ina so kafin ka tafi ka ƙara biya ta wajen Suhaila ku ƙara tattaunawa saboda zuwanka yana da matuƙar amfani.
Karma Juju Banga, godiya muke yi. Ai shi wannan ƙaramin lalatacce ne. Don haka da baƙin aljani za mu haɗa shi. Ina mai tabbatar miki da cewa in har aljani Karma Juju ya aiki a kansa bai isa ya sake ki ba. Karma Juju yana jin mu.
Saki, to, boka ba na son ya sake ni. Ko da guda ɗaya ne a tura masa. Ba na son aure na ya mutu. Aure na na fara da in mutu sai da na shekara 9. Cir ba mashinshini. Tsotsayi ya sa ɗahir ya faɗo.
Wai, wai, wai.
Na samu na aure shi.
To, Ai baki sani ba ko da tsautsayin da ɗahirin ya biya aure ki yanzu bai isa ya sake ki ba.
ai ba na so aure.
Kuma ya yi kaɗan wai a ce aljanu 10 ne za su tsaya a kan shi, wane shi Karma Juju kawai da baƙin aljani zai haɗa Ke dai abin da ya dace kawai alkawarin da kika ɗauka ki dinga cika wa Karma Juju.
Na gode wa Karma Juju.
Idan kin je kin ga abu ya canja, ki kawai ki kawo abin da ya dace.
Ba ka da matsala.
Yawwa.
Boka, duk abin da ake buƙata a tuntuɓe ni a sanar da ni. Ni ku duk mai yiwuwa zan yi. Kai dabbobi na zan sayar da su. Don buƙata ta ta biya. Hatta gonaki na zan daga duk in bugar da su. Bukata ta nake son ta biya, aure na ne ba na son ya mutu.
Karma Juju, to Karma Juju Banga. Bukata ta biya. Bukata ta biya Karma Juju.
Na gode wa Karma Juju.
Wannan ya nuna cewa Karma Juju ya yarda da ke 100%. Sai dai abin da yake faɗa yanzu ta kunne na na hagu, ki yi ƙoƙari ki cika alƙawarin da kika ɗauka. In ba dabbobi ki sayar da gonarki ki kawo kuɗin. Saboda ina so in gaya miki cewa ba 'yan adam ne suke more wannan kuɗi ba. Idan wannan kuɗi ya zo Karma Juju baƙaƙen aljanu yake ba su kai wannan kuɗi har birnin Sin.
Na gode.
A can kuɗin yake amfani.
Wannan ɗin me za a yi da shi?
Wannan idan kika je ki samu ƙarƙashin filan da yake kwanciya ki sa, ke kanki za ki ga murmushin da zai tashi da ke. Ina mai tabbatar miki da cewa ya bar ko da harara sai dai ya dinga miki murmushi. Kuma in kin dawo za ki gaya mun.
Na gode.
Karma Juju Banga!
Na gode wa Karma Juju Banga. Na gode wa Karma Juju Banga. Bari in tafi boka.
To shikenan.
Ai mun godiya.
Shikenan.
Ai mun godiya.
Karma Juju yana ji.
Ai mun
Karma Juju yana ji. Amma ya ce ki cika alƙawari.
Allah dai ya raba lafiya. Allah ya sa mu ji alkhairi. Shi kuma macucin nan da ya mata wannan abin, Allah ya isar mata. Allah ya isar masa A kansa.
Amin, amin. Amin, amin. Inda kika ga nan jiya, yanda muka ga dare haka muka ga rana. Yanda muka ga rana haka muka ga dare. Ko rintsa ba mu yi ba. Har mun zaci ma ko aihuwar ce ta zo. Ashe ba ita ba ce.
Oh.
Allah.
Allah ya saka mata. Amin, saka mata.
Amin. Ke kwana biyu ba kya zuwa ba kya fitowa, ki ce zama yayi daɗi.
Wani daɗi? Wulaƙancin da nake gani na yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Ke bar ki jin gaya miki kuɗin cefa ne ya daina bani. Kin san wani abu ma wani abin takaici? Yau watansa 2 rabansa da ɗaki.
Wata biyu.
Wata 2.
Ke ma me ya jawo haka, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan?
Haka kurin wai ba ni da tsafta. Matarsa ta baya ta fi ni tsafta, shi tun da yake a duniya bai taɓa ganin mai tsaftata. Zance rattattatta in gaya miki na marasa amfani.
To Talatu, ke ma abin da nake so da ke Talatu, an ki gyara. Kalli yanzu haka fa unguwa kika fito. Amma yanda kika san su suka kika tafi.
Ke fa wannan mutum ba a yi masa gwaninta Talatu, bari ki ji in gaya miki. Duk yadda kika kai da akan cewa in masa gwaninta, in kyautata masa duk abin da nake baya gani, sai kiga sace ni yake yana wannan ɗina.
Kin san me nake so da ke yanzu? Daga nan wajen tunda Allah ya kin fito. Kawai ki wucewar ki tafi wajen boka. Saboda ba zama bai same ki ba fa.
Gaskiya.
Kamata ki tashi tsaye.
Yanzu abin da nake so ba zan tafi gurin bokan nan a haka ba. Sai na koma gida na kintsa, yanzu ba ke min faɗa na fito kamar wacce ta fito daga sussuka.
Haka ne kuma.
Sai na kintsa sai na je gunsa.
Ba matsala.
Bari na sauri.
Wallahi na gode. Allah ya saka da alheri, amma dan Allah karki wasa da maganar boka.
A zan je.
Ki gaida gida.
Yawwa Nana, ai ko na ji daɗin ganin ki a wannan lokacin.
Allah ko? Ai daman daga can gidan nake, Umma ku ce mun kun dawo, kin dawo nan da zama, Allah dai ya sa lafiya.
Ina fa lafiya. Ina kafiya wannan dai kafiyan da kika san mahaifina yi tun kafin ku koma bacci, to akan shi ake har yanzu, dan ma na rasa lambar ki tun kafin in rasa wayata.
To ai ni gaba ɗaya ma wayan na rasa. Oh Allah, mu kuma haka Allah ya jarrabe mu na. Suhaila, ke da uba, ni da uwa. San ma in gaya miki ta turo mu ta dawo da mu nan, wai duk masu kuɗin can bata ga wanda ya dace da fitowa neman aure na ba.
Kuma to ai gaskiya lokaci yayi da ya kamata Momi ta gane cewa duk wannan abubuwan da take yi cakwakiyar da za ta jefa ki a ciki.
Kai, wallahi Suhaila, babu abin da bata sani ba wanda idan ta bai gani ba. Daga lokacin da samari suka gane halin da Umma aƙidarta na cewa sai mai kuɗi take son na aura, da na biya musu, da daga lokacin da yanzu na zama tantiriyar 'yar iska.
Oh, mun gode ma Allah da ya shirya ki.
Kai, ke dai bari wasu maganan ma sai mun zauna in gaya miki can ma a bicin abin ne yayi yawa muka taho nan.
Kuma dai?
Balele.
Baba.
Ka ganta da idanka?
Na ganta baba.
Balele.
Baba.
Ya maganar auren ka da kai da wani yarinya?
Magana aure tana nan.
Balele, ni fa na gaji da tana nan. Na gaji da faɗa min tana nan. Ka san idan ina biya maganganun ka fa da yanzu na aika ka lahira.
Magana aure tana nan. Abin da yasa kar ne ma alƙawari ne in zo in saba. Amma Allah da maganan nan tana nan.
Balele, ka san da cewar mahaifinka ya cire hannunsa ko? Kuma yanzu ni ne alƙalin kaina. Ni zan yanke hukuncin da ya dace idan na samu kuskuren zance da gare ka.
Allah da ma ba abin da zai faru. Wani kuɗi kawai nake jira ya zo. Gina zuwa ma kawai maganan nan za a yi. A huta baba.
Balele.
Baba.
Kuskuren samun kuɗi a gare ka shine ƙarshen rayuwarka. Ka ji ko?
Zai zo baban Allah da. Kan uba. Wannan uban na tafi wallahi mun saran na ga mafarauci ne wallahi mun saran gada wallahi.
Yawwa. Au. To.
Malali.
Na'am, ashe kai ne?
Eh, ba ta nan ne?
Wace ce?
Suhaila mana, ai gurin ta nazo.
Suhaila kuma?
Eh.
To. Ikon Allah. In ji da lafiya.
A'a, lafiya ai ka san ai tsakaninmu da ita kuma mahaifinta ne dama ya turo ni wajenta. Saboda mun gama magana da shi.
Wace irin magana?
A'a, magana haƙƙi na fa, ka san fa cewa akwai kuɗi na a gurinta na sadaki, saboda haka ni nan zuwa ne kai tsaye da ƙarfin gwiwa ta na zo.
Wajenta?
Eh.
To haka ne. To amma ina so ka gane wani abu guda ɗaya. Ni ba mu yi da shi ba cewa zai riƙa turo man mutane su zo gidana wajenta.
Wannan
Yawwa, ni dattijo ne.
To Malali, ai ni na musamman ne, ni bana daga cikin irin wannan mutanen da zan shiga yama ruruma wannan izo wannan zo, a'a ni na musamman ne dan mun gama magana da shi tunda da kuɗi na a gidan nan, to ina ganin ni ai kawai ta fito ne kawai din shine dai. Eh, ba wani biye.
To ta fito kamar ya tafiya za ku da ita koko me?
Eh, inda so samu hakan in tafi da ita, amma dai ba zan tafi da ita ba in ganta shine jin daɗi na ni. Eh, amma in ta kama tafi da ita ma ni to hakan na fi ƙauna. To da Allah ya mata magana.
To jina. Kana ji?
Ina jin ka.
Take-taken da ake kulɓa ba a wa maciji. Ka shiga hankalinka. Ka je ka gaya masa ni ba mu yi haka da shi ba. Saboda ka kar ka ƙara zuwa nan da wannan maganar. In yana da wata magana game da yarsa, to ya zo ya same ni, ni sai mu yi da shi, ba kai ba.
Yanzu shikenan matar ta ba zan ganta ba?
To ko duka na za ka yi?
A me na duka a ciki?
A'a, ina so in ga ƙarshen Zara.
Ai mai kuɗi baya faɗa da talaka. Ai ba zai yiwu ba.
To wane ne mai kuɗin waye?
Ni mai kuɗi ne, kai kuma talaka ne, ya ga bai kamata in faɗa da kai ba.
Amma ka zo gidana?
A ya gurin matata fa na zo, ya kake ci a gidanka ne?
Jira in fito, ina zuwa. Saurari ni.
Ni ba gunka na zo ba. Ba gidanka na zo ba, ni gurin matata na zo. Ni fa in ban ga yarinyar nan ba fa akwai fa matsala fa.
Duk abin da ake tunani zan iya yin fiye da haka wallahi.
Wa alaikum salam yaya Nura. Suhaila ce. Ka yi haƙuri yaya Nura rashin kiranka da ban yi ba. Da fatan ka isa gida cikin ƙoshin lafiya. Ai in dai ka bar mu sai abin da ya ci gaba. Don jiya ma mahaifina ya turo man da wannan abokin nasa wai ya zo ya tafi da matarsa. Kusan in ce haka ne, amma shi dai ya fi son auri wannan abokin nasa. Ko dai ba zan auri Bashir ba, ba zan auri wannan mutumin da yake so in aura ba. Duk da dai ba zan saba masa ba, amma mutumin da ba mutumin kirki ba, to shi kenan. Na gode yayana. Wannan lambar wayan kakana ce. Ka aje shi a cikin wayar ka, zan rinƙa kiranka da ita. To na gode.
Ha'a. To, aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma. A gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ka kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Kata-kata na ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari. Komai ya ƙare dan ba a